Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kicin ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda yake ta kwaɗa mata kira, amma ina ko kula shi bata yi ba, ta ƙara da gudu tana kuka ta shige gida. Ya ciji yatsan shi, shi kan bai so suka yi rabuwar rashin mutunci ba, ya so a ce sun yi rabuwan daɗi, amma tunda hakan ya faru babu komai. Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Shi dai kam ya ga matan aure, 'yar gidan mutunci, yana tafe yana tunani, to koma yanzu idan ya koma zai ganta ta ƙara girma. Oho, Allah dai ya sa ta bar wannan sangartar nata tunda ta riga ta girma. Wai Allah, duk ya ƙosa ya koma gida ya ga ummin dadinsa. Don haka ya shiga ya tattara kayansa, yana shirin komawa gida. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Ina kwance a kan doguwar kujera, ina rungume da filo, hannuna riƙe da remote, ina canza tasha har na kamo tashar Indiya suna wani fim mai kyan gaske na soyayya. Na ƙara tsunduma cikin tunani, ina kallon yadda suke gudanar da soyayyarsu cike da so da ƙauna. Wai Allah, ni ma yaushe zan fara soyayyan nan ne? Na ji me ake ji a cikinta, da ɗaci ne koko da daɗi? Ni kam gaskiya ina son in ji me ake ji a cikinta. Wata zuciya ta tambaye ni, to wai da wa za ki fara soyayyan nan ne? Domin duk cikin samarinki babu wanda ya yi miki, gara ma wannan ɗan gidan ministan kuɗin da kuka haɗu da shi a bikin Nana Yazid ya nuna yana ƙaunar ki kamar ya cinye ki, amma kika ƙi kula shi saboda ba shi da hali mai kyau. Gashi manemin mata ne, duk da ya yi miki alkawarin in ya aure ki zai daina neman mata. Amma ni kam jinsa kawai nake yi, domin na san ba zai daina ba, faɗi kawai yake yi, kuma baya cikin jerin mazajen da nake so in aura. To wa zan ba wa dama ya zama gwanina? Haka na gama tunanina, amma ban samu wanda ya yi min ba. Gashi lokacin bai wuce sauran wata 9 in gama makaranta ba, ƙawayena wasu duk sun yi aure, amma ni ko saurayi ba ni da shi. Momi ta shigo, hannunta ɗauke da littafi, tana karantawa. Ta zauna kusa da ni, sa'an nan ta mai da kallonta ga tibin da nake kallo. Ya Hashim ya shigo, hannunsa riƙe da makullin mota yana karkaɗawa. Momi ta kalle shi lokacin yana ƙoƙarin zama kusa da ita. Dama yanzu nake so a kira min kai, ka kai ni unguwa, gashi kuma kamar na ga fita za ka yi. Ya ce ai ba daɗewa zan yi ba momi. Nazim ne ya kira ni ya ce min gashi nan a filin jirgi, in zo in ɗauko shi in kawo shi gida. Momi ta saki fara'anta ta ce a a a lallai yau muna da manya-manyan baƙi a gidan namu, sai yau ya ga daman dawowa, ai mun ɗauka ba zai dawo ba, can zai nemi baturiya ya aura. Hashim ya yi murmushi, sa'an nan ya miƙe ya ce to bari in je in ɗauko shi. Ta ce to maza kai sauri ka dawo. Ni kam sai yanzu na tuna da wani ya Nazim, kuma a raina ban ji daɗin dawowansa ba, tunda ba wani shiri muke yi da shi ba. Momi ta ce kin ji yayanki zai dawo ko? Na taɓe baki na ce momi kenan, na ji, Allah ya sa ya dawo lafiya. Idan kuma ya dawo ya samu mata ya ƙoƙarta ya aure don mu huta da tsabar faɗansa. Momi ta ce ke dai Allah ya shirye ki, baki rabuwa da tsiwa. Na zumbura bakina na ce to momi shine masifaffe, kullum cikin sa mutum aikin tsiya. Momi ta ja tsaki ta ce da Allah tashi mazani ki je ki miƙo min wayata, ki bar ni da wannan shirman naki. Na miƙe ina yi mata dariya. Ya Nazim minti minti yakan dubi agogon da ke hannunsa, yana jiran isowar ya Hashim. Zuwa can ya hangi motarsa, ya fito daga motar yana duba shi. Shi kam ya riga ya hange shi, ya sauri ya ɗauki jakarsa ya rataya yana jan ta hannunsa.
Ya nufo inda Hashim yake, yana zuwa suka rungume junansu. Ya Hashim ya sake shi yana faɗin, mutumin kawai, ka je ƙasar da ba taka ba ka yi zamanka kamar ba za ka dawo ba. Ka koma tamkar Balarabe, mun ɗauka ai ba za ka dawo ba. Can za ka nemi baturiya mai jan kunne, ku yi aurenku a can. Tunda sun riga sun mallake mana kai. Nazim ya yi dariya yana shafa kansa. Suka shiga mota suna tafiya. Ya Nazim ya juyo ya kalli ya Hashim. Ya ce da shi, kai ka san menene? Ya ce da shi, sai ka faɗa, wallahi tsoron haɗuwana da Abba nake yi. Hashim ya ce, oho dai, kai ka sani kuma kai ka jiyo, kowa ya ɗibo da zafi, ai bakinsa. Abba ya kira ni yana ta min ƙorafi akan rashin dawowanka, kuma don wulaƙanci sai ka canza layin wayanka, muna ta neman ka a waya ba ma samun ka. Nazim ya ce, ka dai bari kawai, labarin sai mun zauna, amma yanzu mu je gidanku in yi wanka in huta, idan Dad ya dawo sai in roƙe shi ya kai ni gida ya ba Abba haƙuri ya yafe min, wallahi abubuwa ne suka dame min. Hashim ya ce, kai dai ka sani, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Ya ƙarishe maganarsa yana karya kwana, ya shiga layin gidanmu. Sai da ya Nazim ya yi wanka ya ci abincin shi ya huta sosai, sa'an nan ya shiga falon Momi. Lokacin ina kwance akan cinyar Momi tana yi min kitso kalaba. Ya shigo ya durƙusa yana gaida Momi, ta amsa masa, sannan ta yi masa faɗa akan bin iyaye. Sa'an nan iyaye kuma ba abun wasa ba ne. Na ɗago ina satan kallon shi, karab muka haɗa ido. Na ɗaure fuskana na ce masa ina yini. Sai da ya watsa min wani irin kallo, sa'an nan ya ce lafiya. A raina na ce ɗan rainin wayau ya dawo kenan. Sai a lokacin na fara tunani a raina, anya ya Nazim ba bleaching yake yi ba kuwa? Ji inda ya koma wani jajawur sai ka ce bature. Ko da yake da gidansu duk farare ne, amma wannan zuwan ya yi wani irin mugun fari. Na yi tsaki na ce to ma ni ina ruwana. Shi kuma tunanin da yake yi a ransa, ba zan daina wannan sangartan ba, mutum ya girma bai san ya girma ba, ya faɗa a ransa ya miƙe ya fita. Da yamma Dad na zaune a falonsa yana karanta jarida, ganin ya Nazim ya shiga yin dariya yana cewa, to bakon Turai saukan yaushe, muna ce can zaka ci gaba da zama, sai dai mu je ɗaurin aurenka mu dawo. Nazim ya dukar da kansa sannan ya ba Dad haƙuri, suka roƙe shi akan ya je ya ba Abba haƙuri. Shi ma Dad nasiha ya yi masa sosai akan mahimmancin iyaye. Daga nan suka rankaya sai gidansu ya Nazim. Abba da Ummi suna zaune a farfajiyan gidansu suna shan iska, a lokacin ma maganarsa suke yi. Sai kawai ganinsa suka yi ya faɗo a mota kamar daga sama yana ta ɓoye-ɓoye. Duk suka zuba masa ido. Sannan kallonsu ya koma gun amininsa Dadi. Ya tari amininsa cike da farin ciki, ko kallon inda Nazim yake ba su yi ba. Sai da suka zauna aka gaisa, sa'an nan Dad ya ce, ga ɗana nan na zo muku da shi, kuma ina mai bada haƙuri akan kuskuren da ya yi. Abba ya ja tsaki sannan ya fara faɗa inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Duk ya amsa laifinsa. Sai Abba ya yi shiru. Umma ko jan tsaki ta yi ta tashi ta bar gurin. Ya Nazim ya riƙe zaninta yana roƙonta da ta yafe masa ta gafarta masa, ba zai sake ba. Da ƙyar Dad ya samu ya shawo kansu don sun yi matuƙar fushi sosai, amma sun yafe masa domin tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Tuni suka manta da abin da ya yi musu. Aka shiga murnar dawowansa Najeriya. Bayan dawowansa ba daɗewa ya fara aikinsa. Yanzu abin da ke gabansa shine yadda za a yi ya samo soyayyar wannan sangartacciyar yarinyar, domin ya riga ya fuskanci har yanzu tana nan da halinta da ta saba, babu abin da ya ragu sai ma abin da ya ƙaru. Shi kuma har ga Allah wannan sangartar nata haushi yake bashi, domin baya son mace sangartacciya. Shi yasa ma ya dage sai da ya gyara su Hassana suka fara yi wa Umma aiki. Yanzu Umma ba ta yin aikin komai a gida, su suke yi mata, amma ita banda wannan sai sangartar tsiya kawai ta iya. Amma insha Allahu na yi alkawari sai na gyara mata zama kafin in aure ta. Usman ya yi shiru yana kallon shi, zuwa can ya fashe da dariya, sai da ya yi dariyansa maishi, sa'an nan ya kalli Nazim da ya ɗaure fuska ya kicin kicin kamar zai saka kuka. Ganin dariyan da Usman yake yi masa ne ya sa yi hakan. Shi kam Usman ko kallonsa bai yi, dariyarsa kawai yake yi. Ya ce, ni fa kafin in yi wata magana sai ka bani amsar tambayar da na yi maka. Ya Nazim ya shiru ya ci gaba da kallonsa.
Can da ya ga abin dai ya ƙi ƙarewa, ya ja tsaki ya miƙe zai tafi. Ya kamo shi ya zaunar da shi yana faɗin, abokina sorry, wallahi dariya kake bani idan na tuna kalmomin da kai a baya na cewar Allah ya kyauta ka auri 'yar yarinya ƙarama 'yar ƙwaila wacce ba za ta iya tarairayar ka ba. Kai sai babban mace za ka aura wanda za ta iya kulawa da kai sosai, ba irin waɗannan 'yan ƙwailolin ba waɗanda da kafirta kana son su shikenan raini ya shiga tsakaninka da su, ba sa maka kallon girma. Ya ƙara fashewa da dariya har da ƙyaƙyatawa kamar zai faɗi. Nazim ya ce, kaga Usman, ba na zo ba ne ka dinga min rainin wayo, na zo ne ka bani shawara akan koken da na kawo maka, idan kuma babu abin da zaka gaya min bari in tashi in tafi. Usman ya ce, dariya kawai kake bani idan na tuna yadda kake haƙiƙi cewa a baya akan cewar kwata-kwata kai baka son ƴar ƙaramar yarinya, me za ka yi da ita? Yanzu kuma gashi Allah ya jarabce ka da son yarinya ƴar ƙararrama. Ka wani ta sani gaba sai dariya kake min, sai ka ce kaga mahaukaci. Usman ya kalle shi yana murmushi ya ce, ai abin ne da ban mamaki. To amma ya za ka yi tunda ka riga ka kamu da son ƙwaila, haka nan za ka daure ka aure ta, haka nan za mu sha biki. Ka ije dukkanin wani girman kanka, ka fito ka bayyana mata gaskiya, ka gaya ma 'yar ƙwaila ka kamu da santa, amma fa kar ka saka mata fuska da yawa domin za ta raina ka, ka ɗaure fuskanka sosai kafin ka furta mata kalmar so. Ya ƙara tuntsire masa da dariya. Nazim ya ja tsaki, sa'an nan ya kai masa dundu a bayansa ya ce, to tunda abin naka haka ne, ka ga tafiya na. Ya ƙara gimtse dariyarsa yana cewa, ka ƙara haƙuri da ni abokina, ba dai ummin daɗi kake so ba? Magana ta zo da sauƙi domin ƙawar Hanifa ce, department ɗinsu ɗaya da Hanifa, ‘yar ƙwailata, kaga abin ya zo mana da sauƙi ko? Tunda za mu haɗu a wurin biki, sai ka gaya mata kana son ta, amma fa kar ka zaƙe da yawa, ka ji ko? Ya ci gaba da cewa, to ɗan rainin hankali, ni na tafi, tunda ba wani shawaran kirki da zaka bani. Duk da dai Nazim ya ji daɗi a cikin zuciyarsa za su haɗu da ita a wurin biki, wataƙila ya samu dama a wannan lokacin ya faɗa mata yana son ta. Yana tashi daga wurin Usman, wurin ummin dadinsa ya wuce. Yana shiga da mota gidan, ni kuma ina fitowa za ni rabon kati na bikin Hanifa a wurin ƙawayenmu. Na ci kwalliya na sosai, na yi kyau har na gaji. Ɗinkin doguwar riga ce a jikina. Ɗinkin ya yi min kyau sosai, domin ko ni da kaina da na kalli kayan na san sun yi min kyau sosai, musamman ma yanzu da 'yan mata suke ɗinki daidai da jikinsu. Ina tafiya a gayance wanda mutane da yawa suke ce masa yanga, amma in ba ka sani ba, ba za ka ce yangan nake yi ba. Tafiya nake yi tinkis tinkis. Na buɗe ƙofar mota na, na shiga na zauna a ciki. Na yi wa motan ki, ganin na shiga motar ya sa yana ganin haka ya yi sauri ya zaburi motarsa, ya kanga ta a gaban mota na inda babu dama in motsa. Ya tsare min hanyar da zan iya fita. Raina ya ɓaci sosai. Mai bawan Allah nan yake nufi da ni ne? Duk ya bi ya takura ma rayuwata. Ni dai bana shiga harkansa, amma shi ya hana ni sukuni. Na yi zamana a mota, na ƙi fitowa, sai ma na kunna wayata ina jin waƙa, ina ta gunaguni na. Da ya ga bani da niyyar fitowa, ya fito ya buɗe murfin ƙofa na, ya riƙe yana kallo na. Na juyar da fuska na ina kallon gefe, ina harare-harare. Ya ce da ni, ke ‘yar ƙwaila, kin yi kyau fa. A fusace na waigo na kalle shi, a raina na ce, me wannan ɗan rainin wayan yake nufi da ni ne? Yana nufin har yanzu ban girma ba? Yake kira na da ‘yar ƙwaila? Na kalle shi sama da ƙasa, sa'an nan na ce, to tuzuru, ba sai ka wahalar da kanka na faɗa min cewar na yi kyau ba. Kullum saurayina sai ya kira ni safe da yamma ya faɗa min ni kyakkyawa ce. Da jin haka sai ya zagayo ta wurin mai zaman banza, ya shiga ya zauna, ya kama hannuna ya murza su da ƙarfi sosai, sai da suka yi min ƙara. Na ji zafi sosai, hakan ya sa na saka kuka. Ya ci gaba da cewa, na yi wonin ɗinki ne, ni ba a yi min rashin kunya, kin ji ko? Har wani saurayi kike da shi, ƙwaila da ke, ko da yake na san samarin naki su ma 'yan ƙwailoli ne. Cikin kuka na ce, ni kam ka takura min, don Allah wai me kake nufi da ni ne? Ka gaya min menene? Ya ce, ba wani abu ba ne ummin daɗi, ba ki da kunya ne, kin cika tsiwa, gara na yi maganin ki tun yanzu, in yi ma bakin ki burki.
Da gudu na fita daga motar, ko jakana ban tsaya ɗauka ba. Na nufi falon Momi ina kuka. Momi zaune a falo, ganin ina kuka ya sa hankalinta ya matuƙar tashi sosai. Tana tambaya na, lafiya? Na yi lamo a cinyanta, ina gaya mata, ya Nazim ne. Ta ce, me ya miki? Na ce, Momi wallahi ki gaya masa ya kiyaye ni, idan ba haka ba zan faɗa wa Daddy. Momi ta taɓe bakinta ta ce, Ummi, ni kam wannan faɗan naku ke da Nazim akwai alamar tambaya a cikinta. Abin da ta faɗa kenan da cikin ɗakinta. Na bi Momi da ido ina kallonta, wato ma bata damu da abin da ya Nazim yake min ba. Lallai zan gaya wa Dad, ai na san shi zai ɗauki mataki a kai, domin na lura Dad ya fi so na akan Mom. Rabon katin da ban je shi ba kenan a ranan, na yi tsaki a raina har na gaji. Ina faɗin haka kawai ya zo ya ɓata wa mutum shirinsa. Sai dai in mata waya in gaya mata ba zan samu zuwa ba, sai gobe idan Allah ya kai mu zan zo da wuri mu tafi rabon katin. A nan ne ma na tuna na bar jakana da wayana duk a mota. Ko da na aiki Zainab ta je ta ɗauko min, sai dai jakan kawai ta ɗauko min, babu wayan. Haushi ya kama ni, na sake sakin wani sabon kuka. Ɗakin Momi na nufa ina ƙwala mata kira. Shi kuwa Nazim zuciyarsa cike take da farin ciki fal. Yau yake ganin wautarsa na cewa shi ba zai auri ƙaramar yarinya ba. A yanzu ya gane ashe ya so ya tafka babban kuskure ne da ya tunanin zai auri sa'ar shi. Ganin hotunanta da ya yi sun tsuma shi sosai, domin santa ya ƙara shigar shi. Gaskiya Allah ya jarabce shi da santa, amma tsaban girman kai ya hana shi ya gaya mata yana santa. Bai ma gane yana santa sosai da sosai ba, sai da ya ji ta ce samarinta suna kiranta safe da yamma suna ce mata ita mai kyau ne. Ya ji takaici sosai a cikin zuciyarsa na wannan kalmomin da ta gaya masa. Hakan ne ma ya sa ya warning ɗinta, ya murɗe mata hannunta don ta san irin maganganun da za ta dinga faɗa masa. Ya yi farin ciki sosai da ya duba numbers ɗinta da ke wayanta, babu wasu tarkacen ƙawaye ko na samari, babu lambar su sai na mominta da dad ɗinta da na yaya Hashim da na yaya Bilal, sai na kakanninta, sai na Sasana da Husaina, sai na Ummi kuma da Abba, sai ƙawayenta guda biyar. Ya gode ma Allah da ya sa ba ta da tarkacen ƙawaye, domin shi a tsarin rayuwarsa ba zai iya auren mace mai tarkacen ƙawaye ba ko mai tara tarkacen samari. Shi ya sa ma a lokacin da ya so ya auri Fadila sai da ya ja mata kunne sosai akan tarkacen ƙawayenta. Ta yi masa alkawarin cewar ta amince duk za ta rabu da su, amma duk da haka hankalinsa ba ya gama kwanciya ba ne. Ya ɗauki duk nambobinta ya yi saving ɗinsu, hotunanta da ta ɗauka masu kyan gani duk ya kwashe ya tura su a wayan shi. Ranar ya yi kwanan farin ciki sosai. Ƙarfe 2:30 ina kwance a gadona ina tunanin ya Nazim da ya ɗauke min wayata ko me zai yi da ita? To ko dai da gaske ne maganan Momi da ta ce yana so na? Na saurin kwaɓan kaina na ce, haba dai, haka ake soyayya? Ai ina ganin yadda su Hanifa da Usman suke yi kullum, ba sa rabuwa da junansu, idan ma ba su tare to haƙiƙa suna maƙale da wayoyinsu suna ta hira, in sun haɗu kuma kwata-kwata ba sa ƙaunar rabuwa. Momi ta dai faɗa min ne kawai don kar in damu, amma ni na san tabbas ya Nazim ba so na yake yi ba. Ina cikin tunanin ne Zainab ta shigo ta ce, "Anti, ya Hashim ya ce ki kai masa abinci ɗakin shi." Ta taɓe bakinta ta ɗan yi jim tana tunanin su kam dai sun cika son sa mutum aiki. Sa'an nan ta amsa mata ta ce mata, ki ce masa ina zuwa zan haɗo masa. Ta shiga kicin ta haɗo masa dukkanin abun buƙata ta sa a tire. Na shiga ɗakinsa haɗi da sallama, wanda na gani a ɗakin ya sa na juyo zan fita, sai kawai ganin mutum na yi a gabana ya karɓe tiran da ke hannuna ya ijiye. Sa'an nan ya dawo ya sha gabana ya tsaya dab da ni yana kallo na. Ƙamshin turaren da ke jikinmu ya haɗu, sa'an nan ya ba da wani kalan ƙamshi mai daɗin gaske. Bai yi min magana ba, sai kallo na kawai da yake yi. Duk na bi na tsargu, idanuwansa na kaina, duk gaɓoɓin jikina sun mutu. Ban taɓa tsayuwa da namiji haka ba. Duk sai na ji na takura, na ɗaga idanuwana karab muka haɗa ido da shi yana kallo na wani irin kallo mai ɗaga hankali. Na ji wani abu ya biyo min saman kaina har ƙasan tafukan ƙafafuwana, ya shige ya ci gaba da min yawo a cikin jinin jikina.
Sai na tsinci muryarsa na cewa, "Haba ummin daɗi, haka ake girmama bako? Babu magana ko gaisuwa ma babu?" Na yi ƙasa da kaina, ganin ya kafa min tsayayyun idanuwansa masu kama da an zuba zaiba a cikinsu. Na yi ƙasa da kaina na ce, "Ina wuni ya Nazim?" Na juya zan fita, ya kira ni da muryarsa da ban tantance ta ba. Na ji kamar ƙasa ba za ta ɗauke ni ba. Wai me ya Nazim yake nufi da ni ne? Yau kuma wani sabon salon wulaƙancin ne ko kuwa me yake nufi? A raina nake faɗin haka. Na ce to daidai nake da shi, wallahi idan ya ce mun kule zan ce masa cas. Na lura rainin hankalin nashi ya yi yawa, amma a fili sai na nuna masa ni mace ce. Na koma na tsugunna, na ɗauko plate na zuba masa abinci. Ka yi haƙuri, ni ban san kai zaka ci abincin ba. Ya karɓa ya fara ci yana santi. Ya ce, "Kai ummin daɗi, amma fa kin iya girki mai daɗin gaske. Wannan ai sai mutum ya tsinke kunnensa. Gaskiya girkin naki ya yi daɗi sosai. Za ki dinga yi min irinsa ina zuwa ina ci ko?" Ya ƙara kashe ni da waɗannan limtsatsun idanuwan nasa masu burkita tunanin mutum. Ban san sa'ad da dariya ta kubce min ba. Wato ya Nazim ba'a yake yi min, domin ya san ban iya girki ba. Duk na ƙosa ya sallame ni, don na gaji da kallon da yake yi min kamar wani maye. Amma a raina na ji daɗin yaban abincin da ya yi, ko ba komai yau ne rana na farko da ya Nazim ya taɓa yaban wani abu da ya fito daga hannuna. Amma sai na dake ban ce da shi komai ba. Na ɗaure fuska na kamar zan yi kuka. Shi kuma ya ƙi cewa in tashi in tafi, sai kallo na kawai yake yi kamar zan ɓace masa. Ya ɗauki wayana ya miƙo min ya ce, "Ga wayarki nan, jiya samarinki ba su bar ni na yi bacci ba, sun dame ni da kira, suna tambaya na ina budurwarsu ‘yar ƙwaila. Na gaya musu ba ita bace, yau wayan na hannun yayanta ne, ba budurwarku ƙwaila bace." Na ɗago kyawawan idanuwana na zuba masa, wai me wannan yake nufi? Yana nufin har yanzu ban girma ba ne? Na kalle shi sama da ƙasa, a raina na ce, to ai ko shi ba zai gaya mun komai ba in dai a maganan girma ne. Amma a zahiri ban ce masa komai ba, na karɓi wayata zan fita. Ya ce, "Haba ummin daɗi, ban fa sallame ki ba." Na tsaya a bakin ƙofa, ni ban shigo ba, ni kuma ban fita ba. Ya tsaya kusa da ni yana kallo na, duk jijiyoyin jikina suka yi min yar. Na ji wani iri a jikina, na kasa koda motsi. Ya ce, "Khalisat, an jima zan dawo ki sake min wani girki, zan zo in ci." Na ɗago kaina na kalle shi, sa'an nan na gyaɗa masa kai alamar e. Amma fa na ji kamar in ce masa, "Kai malam, kaga dai ni ban iya wani girki ba, ka ganni ko ruwan ti ban iya dafawa ba, hasali ma ko shiga kicin ba na yi, sai in yi sati 2 ko 3 ban leƙa kicin ba, in dai ba wani abu zan ɗauka ba." Amma idan na faɗa masa haka, ai na kwafsa wa kaina, zai ci gaba da yi min wulaƙanci yana ɗauka ta ƙwailar da yake faɗa min. Na ce masa babu komai, insha Allahu zan yi maka. Na fita na koma ɗaki. Ina fita da ƙyar ya ja kansa ya koma kan kujera ya zauna yana gode wa Allah. Ashe shi kam kallon kitse yake ma rogo. Ashe ummin daɗi ta wuce dukkanin tunanin da yake yi. Yarinya ce ingantacciya wacce Allah bai rage ta ba ta ko'ina. Akwai kyawun fiska, sa'annan akwai kyawun diri, ta cika cikakkiyar mace. Idan ya mallake ta, gaskiya ya yi sa'ar mace. Ya hura iskan da ke bakinsa, ya ƙara yin tagumi, yana tunano ƙamshin da ya fito daga jikina. Gaskiya ƙamshin ya burge shi sosai. Duk ƙwaƙwansa ya ƙasa ƙwaƙulo da wani irin turare nake amfani da shi. Ya ƙara rufe idanuwansa. Can ya buɗe ya ce, "Allah sarki ummin daɗi, ina son ki, Allah ya mallaka min ke a matsayin matan aure." Ina zaune ina tunanin ya Nazim da ya dugunzuma min tunanina a lokaci ɗaya. Ya zo min da wani sabon al'amari. Na yi mamakin irin shirinmu na yau ƙwarai da gaske. To amma me yake nufi? Ko dai maganar momi yana neman ya tabbata ne? Ko so na yake yi kamar yadda momi ta ce? Wata zuciya ta ce min a'a, ya Nazim ba son ki yake yi ba, tunda yana kushe ki. Kawai ya ga faɗan da kuke yi ba zai ƙara masa komai ba ne yasa yake neman ki da shiri. Ko kuma watakila wani sabon wulaƙancin ne zai bijiro min da shi. Shi yasa ya ce in yi masa girki. Idan na yi babu daɗi ko kuma na ce masa ban iya ba, ai daga nan sai ya ƙara samun wata damar da zai ci gaba da mun wulaƙanci. To ba zan yi ba, ai dama ba girki na ya yaba ba, na momi ne, illa iyaka in ba da umarni in ce ai masa. Na taɓe baki, ganin ƙarfe 3 saura ya sa na shiga kicin na ba da umarnin a yi masa girki, domin ya ce ƙarfe 4:30 zai iso. Ƙarfe 4:30 kuwa sai ga wayansa ya yi kirana, duk ya ƙosa ya yi tozali da ni.
Ya kuma ci gaba da mamakin kansa, inda lokaci guda yarinya ƙarama ta canza masa tunaninsa. Ba shi da wani buri da ya wuce son yarinyar nan da kuma ya wuce ya ga ta zama mallakinsa. Duk ta bi ta ruguza masa kwakwalwarsa. ‘Yar yarinya ƙarama. Yana cikin wannan tunanin na turo ƙofa na shigo, ina ɗauke da tiran abinci. Na ci kwalliya na sosai, na yi kyau. Ina sanye da riga iya gwiwata sai wando har ƙasa. An yi ma rigar ado da wasu duwatsu masu ɗaukan hankali, ga wasu fulawoyi a gefenta. Kayan sun yi matuƙar yi min kyau sosai. Na yafa gyalen rigan, na yi sallama da siririyar muryata mai daɗin sauraro. Na shiga, ya ɗago idanuwansa ya yi tozali da abin da yake so, wani sanyi da ya ziyarci zuciyarsa. Ya sauri ya miƙe ya amshi tiran da ke hannuna ya ijiye. Sa'an nan na sakar masa murmushi. Na ce, "Ya Nazim, sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa ummin daɗi." Ya shafa saman kansa, ya wani sihirtaccen murmushi ya yi, ya ce, "Yauwa ummin dad, na sa ki aiki ko? I'm sorry." Ta taɓe baki a ranta ta ce, "Kwantar da hankalinka malam, ba ni na yi ba, ɗan rainin wayau." Amma a fili ta ce, "Babu komai." Ya ce, "To godiya nake yi." Ta yi murmushi ta buɗe abincin ta zuba masa, yana ci yana limshe idansa. Sai da ya gama na kwashe kayan na dawo na yi masa sallama. To jama'a masu sauraron mu, duka-duka nan za mu dakata mai sallama da ku, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazumi Kitchen da take NDC Kaduna, mai kula da shirin Abba Ibrahim, sai jami'in da ya ɗaukan mana shirin Mas'ud Lawal Bi Karatu, Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.